To, Aisha manyan chatting. Chatting, chatting, chatting ba dare ba rana. Ke ba ke tsoro ki je kina chatting da aljani ne?
Aljani kuma? Kin gani ne malama dakata. Kake sa mun shakku a zuciya.
Kai jama'a.
Ah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku.
Yawa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Kawo karɓa nan je in ajiye. Ayyo.
Ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Sannu ko?
Yawa sannu. Ya auta iyayen chat.
Kaga bana son sunan da kake faɗa min, wallahi zan haɗa ka da daɗi.
To shikenan, ya haƙuri, na daina.
To, kun fara halin naku ko? Me ya faru na ji ana cewa ba za ka sake ba? Eh?
Rabu da ita. Girma ne ba ta bani kawai. Hai. Gaskiya yau na magaji sosai wallahi.
Ayya. Ka ci abincin ma ba za ka iya ci ba, sai dai in baka da kaina.
Wallahi kuwa da kin kyauta.
Kun ga malamai, ni na ga tattabar ma, ku tashi ku fita, in so sai ku yi soyayya ku a waje. Da dai daman ni a nan ku zo ka same ni.
Yanzu ke banda abinki Aisha, mu ne fa manya. Ke kin taɓa gani inda yayu suka tashi suka bar kankan wasu? Sai dai ke ki tashi ki fita ki bar mu a gurin nan.
A'a, to ai a nan ku zo ka same ni.
Kin ga, kin san me zai faru? Wannan fa ƙyale ta, abokin faɗa take nema. Kawai tashi mu fita mu ƙyale ta.
Gaskiya gwara mu fita, saboda idan yara suna zaune a guri bai kamata manya su zo su zauna ba ko?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so.
Matar so, matar so.
Me yasa ka tuna min da bakin ciki a lokacin da nake cikin farin ciki?
Au, yanzu tambayar cika min alƙawarin shine bakin ciki?
Ba shi ba ne ba, labarin abin da ya faru shine abin bakin ciki.
To ina sauraron ki, me faru?
Wai kaman kunci na Nafisa za ta kalla ta mara?
Mari?
Kwarai kuwa.
To akan me? Akan wani dalili kuma?
Akan nuna maka ainihin siffarta da na yi a lokacin da ta zo gurinka.
Gaskiya na ƙara yadda lalle lalle Nafisa bata da hankali, tuban mu zugu kawai ta.
Ai wallahi da na san gidansu, har gidansu zan je in ɗauki fansan maran da ta mun.
Au, kina nufin baki san gidansu ba? To wani irin ƙawance kuka yi kenan?
Ƙawance ne irin na makaranta kawai. Lokacin da muna makaranta, hostel ɗin mu ɗaya da ni da ita a Katsina. Daga baya na fahimci kamar tana da ɗabi'a irin ta bin maza. Sai na kira ta don faɗa mata gaskiya. Hakan sai ya zama laifi. So, bayan mun gama karatu, ta tafiya ta garinsu. So ban ƙara ganin ta ba sai kwanan nan da na ganta. Muka haɗu da ita take faɗa min cewa ta daɗe a nan. To ta yi ta yi nuna mata gidanmu da ahalina, na ƙi nuna mata saboda sanin ɗabi'arta ta banza. Ashe hakan mutunci ne a gare ni, saboda idan ba haka ba za ta zo ta ɓata min kariyata a banza.
To shikenan, ai sai ki manta da magana tunda labarin ya wuce. Alaƙa ce kuma kin datse ta.
Ba shi kenan ba. Yaya Umar, idan dai ban aikata mata wani abu ba, to ba shakka sai na haɗu da ita na rama marina.
Kai, a wai ke mun fito wajen masa da kika biyo mu?
A'a, to ni mai ya ce da ku ban ni kaɗai a ciki?
Amma da kin san zancen soyayya muke yi ko?
Ni ban hana ku hirar soyayyar ku ba, ai kawai dai ni ma na biyo ku a matsayina na 'yar uwarku.
To shikenan.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ƙwarai ma kuwa.
Aziza ta wacce take bin maza?
Sosai ma.
Bayan na gama da ita, na gama sata a matsayin wadda zan aura?
Sosai. Yaya, ranar muna tafiya akan hanya ni da ita za mu je unguwa. Kawai sai na ganta da wasu mutane suna cece kuce, ashe 'yan hau ne irinta.
Ni ban ma san ta san su ba. Kawai sai suka haure da faɗa. Me zan yi, me zan yi? Kawai bayan mun tafi gida kawai sai na je na bincike a kanta, saboda ni ban yarda da tarbiyyanta ba. Kawai aka ce min wai ashe ta taɓa zubar da ciki a mata operation.
Me? Ciki?
Sosai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Na san ni ce silar haɗa danƙon soyayyanka tsakaninka da ita, amma dan Allah ka yi haƙuri yaya.
Ba matsala, karki damu, ba zan baki da laifi a ciki. Asalin laifin laifi na ne, tunda ni har na yarda da ita 100% ban yi bincike a kanta ba. Alhamdulillah ma da na samu wannan labarin ba tare da mun ba sai bayan aure a ce kuma ga abin da ya faru tsaka ake ya faru kafin aure ba.
To shikenan yaya, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Ba komai. Amin ya rabbi. Sai an jima.
Bari in je yaya.
Matar so, duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki.
Aisha. Aisha! Aisha!
Matar so ɗabi'unta na kirki,
What? Kuka? Menene ne faru?
so ya mallake ki.
Ba komai.
Ba komai. Ina kallon idaniyanki suna zubar da hawaye kina kuka kina gaya min babu komai. Menene ya faru ki gaya min nace?
Ya Umar, dan Allah ka fahimce ni abin da zan faɗa maka. Ba laifina ba ne ba, kuskure ne kuma kowa yana yi, sharrin shaiɗan ne wallahi.
Ba za ki gaya min ba. Duk duniyar nan kina da kamata? Kina da wanda ya fi ni? To ki gaya min abin da yake damun ki.
Ina saurayi na Faruk.
Shi ne cewa yana son ki komi?
A'a.
To menene?
Shi ne ya sa mishi bidiyon tsiraici na tura mishi. Na tura mishi.
Bidiyon jikinki Aisha. Kin san me kike faɗa kuwa? What? Bidiyo? Yanzu har akwai soyayyar da za ta saki ɗauki bidiyon jikinki ki tura saurayinki. Yanzu ko mijinki ne ya kamata ki yaka?
Saboda soyayya ne, don Allah ka fahimce ni. Ina kuɗin da na je ina neman a wurin daɗi kwanaki.
Faɗi ina jinki.
Daman shi ya ce in bashi.
Ehem. Ni na ji.
Na je na kai mishi, yanzu kuma wasu yake nema. Ban san ya zan yi ba.
Neman wasu a wajenki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan miliyan 2 kin tabbata shi kika ba su. Shi yasa Aisha a lokacin na ce me kika gaya mu. Ni yayi mamaki ma da daɗi ya ɗauki kuɗin ya ba da. Amma ki sani duk wannan abin da ya faru ku kuke jawo kanku. Na sha miki nasiha, na sha jan kunnenki akan cewa in zaki fita ki dinga sa hijabi, amma ba ki ji. Sai ku je ku shiga duk yadda kuka ga dama, ku dame ku yi. Yanzu wannan shigar ta dace da addinin ki, ta dace da al'adarki. To ki sani dukkanin wani abin da yake samun ku, ku kuke jawo kanku. Duk wacce ta je ta sitirta kanta, ta mutunta kanta, to mutanen kirki ne za su gurinta. Duk wadda ta je ta wulaƙanta kanta, ta banzatar da kanta, haka zalika mutanen banza ne za su zo gurinta. Ai haka ne, tamkar kin ɗauki daddawa ne kin sa wa ɓera. Duk wadda ta zo ta saki jikinta ta tafi, samarin banza ne za su biyo ta. To ki sani ba ma ke ba, dukkanin wasu mata da suke fitowa suna yawo suna sa ɗamammun kaya, suna sa kaya wanda ransu yake so, suna ɗamewa, suna nuna tsiraicin su, suna ganin haka cewa su haka shine wayewa. Duk wayewarsu, to ki sani har yanzu ba su kai akuya ba, ko ita ko tinkiya. Saboda me? Su ne suke yawo tsirara babu komai a jikinsu. Ƙarshen wayewa kenan. Duk yar da take ganin cewa wayewa addini ba ita ce ɗauka a matsayin wayewa ba, to ta halaka. Saboda kamar yadda na gaya miki, akuya, tinkiya su ne suke yawo tsirara. Kin ga in wayewa kuke tunani, to su ne ƙarshen wayewa. Kin ga ko in mace bata zama haka ba, ba za ta burge mutane ba. In dai haka ne wayewa. Saboda haka abin da manzon Allah nan ya faɗa akan shi ya kamata a tsaya, akan shi ya kamata ku dawwama, shine kawai mafita. Wannan nasiha ce. Saboda haka yanzu ki kwantar da hankalinki.
Amma zan miki wonin guda ɗaya, kada ki sake fita babu hijabi. In na sake ganin ki babu hijabi, duk abin da ya faru da ke yi kika ga. Zan sayar da za a yi, zan je yadda za a yi in neme shi. Ma nan ba sa. Yanzu akwai wanda ke san wannan maganar bayani?
A'a babu, ba wanda ya sani.
To kada ki sake kowa ji, kowa ma kake gaya mata ko daɗi. Saboda bana so ranta ya ɓaci. Sannan kuma in wannan magana ta fita mu kan mutum ban mana mun kunya. Saboda za a ce ƴar gidan mu ce ƙanwata ce. Saboda haka ni zan shige miki gaba duk yadda za a yi. Kuɗin ma da ya karɓa wallahi sai ya da su, bai sai ya ci su ba. Ɗan banza. Mu je, ki daina kuka. Mu tafi.
Wallahi ki gaggauta shirya ni tsakanina da yayanki. Saboda na san ke kaɗai ce zaki je ki zayyana mai siffata wallahi.
Kwarai kuwa.
Kika ce ƙwarai kuwa? Da ƙarfin gwiwar ki kike gaya min cewa ke ce wacce kika je kika ɓata ni a gurin sa.
Abin da yasa na gaya masa saboda na san kina da mugun hali, sa'annan kuma kina biye-biyen maza. Sannan a haka kike tunanin har zaki iya auren yayana?
To me yasa zaki gaya masa? Alhalin na gaya miki cewa muddin da zarar na aure shi zan daina abin da nake yi.
Ta ina zaki daina? A haka?
Yau ɗaya kin yi aikin hankali saboda kin gano asalin siffata da kuma takuna. Amma ina so ki sani cewa hakan da kika ba zai amfanar da ke komai ba. Saboda muddin ban samu abin da nake so ba, ke ma ba za ki samu abin da kike so ba wallahi.
Me kike nufi?
Ina nufin rusa soyayyarki da Adam. Tare da bankaɗo asirin kewace ce a gurin Faruk.
Haka kika ce?
Kwarai kuwa.
Haka kika ce? Mu zuba mu gani.
Ɗan halakka fasa, shege sai yanka. Kai?
Assalamu alaikum. Aisha. Wai motar Alhaji Adam na gani yayin Ummi?
Eh, shi ne tun ɗazu ya zo.
To amma me yasa bai shigo ciki ba?
Saboda daɗi baya nan, amma ai sun gaisa da Umma.
Ok, ya shigo sun gaisa?
Mm.
Ki yayi ba dama, amma kin san me ban mamaki?
A'a.
Na je gurin shi zamu gaisa, na ji Ummi tana wai ita ɗauke ta daga nan gidan a maida ta ƙauye kawai.
Ƙauye kuma?
Wallahi ne ma abin ya abin mamaki.
To me aka yi mata?
To shine ne ma ai na yi tunanin ma kin san wani abu daga ciki. Amma Ummi ba ga na faɗi ke mata ke ne ce za ki na cikin wannan gida irin wannan ya kata. Ba ta kura ba komai kuma ba ta da wani hujja a maida ta ƙauye. Yanzu shi maganar da yake gaskiya in dai bata kame hujja ba zai maida ta, kuma na san ba ta da wata hujja. Amma kuma uwa tana cikin damuwa ba.
Kawai dai kwana biyu kamar naga tana cikin damuwa.
To Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya sa a gano bakin zara.
Amin.
Aisha, ke me haka lafiyar ki kuwa? Magana nake miki, me yake faruwa? A'a. Aisha, inna lillahi wa inna. Aisha, me yake damun ki? Hasbunallahu wa ni. Aisha! Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Ina lafiya Alhaji? Aisha ce ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Dan Allah dan Allah baka ce hanzarta ya zo shi. La haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Aisha, ke Aisha, me yake damun ki? Aisha.
Na kira ki ne domin in miki tunatarwa dangane da na ga yadda Ubangiji ya karɓi addu'ar mu. Kin shiru kin watsar duk da abubuwan da yake. Na ga ya kamata in kira ki in ƙara miki nasiha akan dukkanin abubuwan da yake na kwale-kwalen maza ba rayuwa bace mai kyau. Ya kamata a ce ki daina.
Gaskiya Umar kai haƙuri, wannan ne ba zan iya ba. Saboda ina samun biyan buƙatata a koda yaushe idan buƙata ta taso min. Wannan ne ba zan iya ba, gaskiya kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, kada fa ki manta cewa nan ba madawwama bace ba. Lahira tana nan tana jiran ki.
Tana jiran mu baki ɗaya. Inda kin san irin zunubin da Ubangiji ya tanadar ga masu aikata wannan abin da yake magana, da ba za ki kusanci wannan abin ba. Saboda san da Ubangiji yake mana ne ya ce mana wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kusantar ta ma Allah ya ce ka. Inda mai yin zina ya san irin zunubin da yake ɗibo wa kansa, da bai ma je ya aikata ta ba. Kuma duk mai aikata ta da ya san me yayi, to kai ma ya ɓata wa kansa lokaci wajen zuwa ya wanka. Saboda kana gamawa za a zama maka wannan abin a jikinka. Saboda lokacin mai aikata ta yake aikata ta, sai an cire masa gabaki ɗaya fatar jikinsa, sannan kuma Ubangiji ya cire masa imaninsa. Mutanen da suke aikata wannan abin kada su manta, duk wanda suke yi wa 'ya'yan wasu ne, iyayen wasu ne, surukan wasu ne, kakannin wasu ne. Kada ki manta, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ka bani dama na yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaka so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Zaka so a yi da ƙanwarka? Ya ce a'a. Zaka so a yi da ƴar uwarka? Ya ce a'a. Ya ce to dukkanin wa'annan da na lissafo maka, uwar wani ce, matar wani ce, sarkar wani ce, kakan wani ce, duk wanda ka je kai da ita. Saboda haka yadda baka so a taɓa ahalinka, to kai ma ka keta ahalin wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana tuni akan cewa dukkanin mai yinta to baya tare da shi. Ya kamata al'umma mu lura da wannan. Zina ba ƙaramin lamari ba ce ba, babban lamari ce, babban bala'i ce a cikin al'umma. Tana janyo yaɗuwar cututtuka da bala'ai su dinga sauka a ban ƙasa. Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Sannan kuma dukkanin wanda yake yin ta ya ga ya ci gaba da samun arziki, to Allah ne ya mai talala ya ƙyale shi. Saboda zina tana nisanta bawa da arzikinsa. Ko da arzikinka ya taho gab da kai, a lokacin da mai yin ta je aikata ta, a lokacin an yi nisa da wannan arzikin, babu shi babu wannan arzikin. Zai kare a talauci, zai kare a wahala, zai kare a yunwa, zai kare a cikin bala'i a kodayaushe, saboda ya bar Allah, baya tare da Ubangiji. Babbar bala'i ce, ba ƙaramin masifa ba ce ba. Shi yasa Ubangiji sai kada ku kusance ta. Duk sanda Ubangiji yake wa bawansa, Allah ya fi mu san kanmu, amma ya ce ga azabar da zai aikata wa mai yinta in dai har ya mutu bai tuba ba. To saboda haka ina miki nasiha akan cewa dukkanin abin da yake samu banza ne, ƙazanta ne na duniya. Kuma dukkanin mai yi in ma yana yi ne ko dan yayi daɗi, to ba daɗi ba ne, wahala ce, masifa ce, tana yaɗa masifu da bala'ai da cututtuka a cikin al'umma. Ai ta sakawa da mutane bala'i. Saboda haka wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Ina miki nasiha akan cewa ko me yake samu banza ne a banza, ki watsar, ki samu miji ki aure, ki koma ga Allah subhanahu wataala. Shine cin ribar duniya da lahira. Amma duk wanda ya mutu akan wannan turba, to sai abin da Allah yi.
Gaskiya wannan wa'azin naka ya tsuma ni, Umar. To, Allah dai ya shirya mu.
To amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa masu yi su bari.
A'a, likita, ya za ka duba yarinya kuma ka juya ka ce za ka kama hanya ka tafi? Baka ce mun komai ba. Ai ko mutuwa yarinyar nan za ta yi, ya kamata ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Da zan yi magana da Alhaji ne. Amma tun da kin nema zan gaya miki. Abin da ya sa ta faɗi ba komai ba ne ba, sai dai abin bai shafi abin da ya shafi aikinmu na likita ba.
To menene shi wannan?
Ba komai ba ne ba, zan so a ce ku nemi malamai masu yin aiki na gargajiya. Ina ganin kamar aljanu ne.
Aljanu?
Ƙwarai.
Me ya haɗa ki da aljanu?
Hello Alhaji.
Hajiya, magana ta gaskiya, aljanu ne akan yarinyar nan, domin dan sun kai guda 5 a kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aljanu malam?
Aljanu hajiya. Kuma idan ana so ta ci gaba da rayuwa, sai an gaggauta raba ta da su. Idan ba haka ba, zai iya yin sanadiyar rasa rayuwarta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ai malam ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Ni ma ina so a gaggauta duk abin da ya dace za a yi wa yarinyar na ai mata don ta samu lafiya.
To hajiya, sai dai mahaɗin maganin shine yake da wahala, domin za a kashe kuɗi sosai.
Malam ko nawa ne? Ko nawa ne in dai yarinyar nan za ta samu lafiya, ni zan bayar. Wannan ba matsala ba ne dan Allah dan Annabi a taimaka ai mata.
To shikenan hajiya.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce.
Wannan shine magana ta gaskiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba an kira ka a waya.
To waye?
Lamba ce ai ba suna.
Hello? Ah, Alhaji Adamu. Ai bana gida, bana gida. Na riga na fita.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sallama ma bai kamace ni a gidan nan ba.
Ai na ɗauka baka kusa ne.
Ya za a yi ka sani dama? Ya za a yi ka sani? Ina ta kiran wayarka ba ka ɗauka min waya. Shi yasa na kira matar. Da yake munafiki ne kai gashi ka amsa.
Ai ni dama fita zan yi na ce kawai bara in ce maka bana nan.
Ban taɓa sanin cewa Alhaji Abba kai munafikin Allah, munafikin Annabi ba ne. Maci amana. Ni zan ɗauko amana in danka a hannunka duk yadda nake da kai ka ci amana ta? Kai Allah wadaran kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. To duk abin da kuke boyewa, ƙawarta ta sanar da ni. Mutunci da kake so sai ka lalata maka wata. Mutum banza mutum zuwa ne in ɗauke ki mai da ke inda na yi ra'ayi. Ya zaki mun haka ummi? Kina kira na kina gana kina gaya min kina da problem in zo solve problem ɗin nan. Ana molesting ɗinki wannan mutumin banzan kin kasa buɗe baki ki gaya min? To baki faɗa min ba, ƙawarki ta gaya min komai.
Ki munafuka ce?
Me yasa zan faɗa miki sirri na kije ki faɗa ma yayana? Shikenan, yanzu kin zama sanadin lalata dangantakar da take tsakanin shi da yayana wanda suke yi tsawon shekaru da suka yi.
Ki haƙuri, ba na yi haka ba ne saboda in ɓata miki rai. Ba zan so abin da zai cutar da ni ke ma ya cutar da ke ba, shi yasa.
Zaman ki ya ƙare a gidan nan wallahi. Ban taɓa tsammanin cewa za ki iya lulluɓe min bazance irin wannan ba. Da haka ki je ki kwaso kayan ki duka yanzu nan mu tafi gida.
Ba Alhaji da ka bar ta ai.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah ku yafe mishi.
Babu wannan magana Hajiya. Babu wannan magana. Je ki ɗebo kayan ki. Ki je ki ɗebo kayan ki ce.
Sai kin ci ubanki. Sai kin ci ubanki.
Kai kuma ni da kai ne. Wallahi wallahi ba zan taɓa ƙyale ka ba. Hukuma ce ta raba. Je ki raka ta ɗebo kayan ki. Mutumin banza mutum ne.
Ai laifinka ne.
Munafuka ce wallahi munafuka ce.
Da baka aikata ba ta yi.
Sai ta rufan asiri.
To in ta rufa maka asiri, ni in na rufa maka asiri, ita ta san ka ne da ta rufa ma asiri? Ka rinka janyo min abun kunya. Wallahi na shiga uku. Dan Allah ka canja hali Abba. Ka canja hali wallahi.
Kin san me yasa na kira ki nan gurin? Na ina ta buƙatar miliyan 1 har yanzu baki kawo ba na ji shiru. Ba na son in raina ya ɓaci akan abun nan wallahi za a samu matsala Allah.
Haba Faruk, a ina zan sake samu wani kuɗi yanzu? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri ka bar ni haka dan Allah Faruk.
No, 1 million, miliyan 1 kawai nake buƙata ki kawo. Shi in ga shikenan magana ta wuce. Ba ruwana da inda zaki je ko ma me zaki ki je ki samu, ki je ki samu ni na ce miki ina buƙatar miliyan 1 daga yanzu zuwa gobe. In kuma ba haka ba, za ki san abin da zai biyo baya. Ina jiran ki ne daga yanzu zuwa gobe.
Ba ko wata magana bayan wannan ne? Eh?
Umar, ka sha mana. Wai me yake damun ka ne?
Yusuf, akwai matsala. Na rasa yadda zan yi, hankali na ya kasa kwanciya.
Umar, akan me fa?
Akan soyayya Ummi.
Wallahi Umar, na san duk abin da yake faruwa, kuma na tausaya maka a bisa kan wannan soyayyar da kake yi mata, musamman bako da kake a cikin soyayya. Gaskiya Umar, wannan ba ƙaramin abu ba ne a wajenka. Sai dai kamar yadda nake gaya maka, haka zan ci gaba da gaya maka, ka fawwala wa Allah lamuranka. Sannan Umar, ka kasance mai biyayya ga iyayenka, kuma sannan ka jajirce da addu'a, domin ita addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Umar, idan da alkhairi Allah ya dawo maka da Ummi farin cikinka, idan kuma babu alkhairi Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi a tattare da ita.
Yusuf, ina son Ummi, ina matuƙar santa.
Umar, ai soyayya kamar kumfa ce, ba abu ne wanda yake dawwama a zuciya ba, musamman ma soyayyar da aka gina ba a kan abin da ya dace ba. Sai dai soyayyar da tafi kowace soyayya a duniya ita ce soyayyar Allah da manzon Allah, sai kuma soyayyar mahaifinka da mahaifiyarka. Wallahi duk soyayyar da ba wannan ba, wallahi shirme ce a duniya da lahira.
Bana musu ko jayayya akan abin da ka faɗa, amma sai dai ina so ka bani shawara, ta ya zan yi in cire ta daga zuciyata?
Umar, sai dai ta yawaita ambaton Allah da manzon Allah da kuma yawaita addu'a. In ta kasance ita alkhairi ce a tare da kai, Allah ya dawo maka da ita. Idan kuma ba alkhairi ba ce a tare da kai, Ubangiji Allah ya sauya maka da mafi alkhairi. Ko ba haka ba ne Umar?
To amin. Amma dai gaskiya samun wadda za ta maye matsayin Ummi a zuciyata abu ne mai kamar wuya.
Umar, banda abinka, ai da baka santa ba, ka zo ka santa har ta shiga zuciyarka. Cire ta ai ba zai zama wahala ba.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali.
A'a, wato tsayawa ma kika yi?
Gaskiya ni na gaji.
Kika ce kin gaji ko? To shikenan, tunda dai kika gaji, to sai ki koma. Ni kan tafiya zan yi.
Ke yarinya da ke baki ni tsohuwa ma ban ce na gaji ba sai ke da ƙuruce ki da komai ki ce kin gaji, ita tsaiwa ko kuma ki koma. Ni ma tsohuwa ban ce na gaji ba sai ke da ƙuruce ki da komai, haba dan Allah.
Matar so ce, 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 matar so.
Ke Aisha,
Na'am Umma.
ina za ki je?
Umma dama
Tambayar ki nake yi ina za ki je baki bani amsa ba.
Daman gidan su Halima zan je.
Wannan kuma tsohon zancen yaushe kika fara yin sa? Ai tsohon labari ne wannan. Ai ke da Halima rayuwarku ta sha bamban. Rabanki da Halima, ai tun Halima tana zuwa cikin gidan nan, ta zo ta ɗauke ki ku tafi Islamiyya. Tun da kika ce ke kin daina ba zaɓin da kika yi wa kanki ba kenan, ta sake neman ki? Ai ba ta sake neman ki ba ko?
Umma wallahi.
Dakata. Wallahi me? Rantsuwar ki ɗin banza, rantsuwar ki ɗin wofi, wanda ko nan ƙofar ba za ta je ba? Hmm? Kina rantsuwa akan ƙarya? Ke wato rayuwar da kika ɗauka kanki kenan ko Aisha? Saboda babu wanda kike ganin sa da ido da mutunci. Duk abin da kika sa kanki a cikin gidan nan shi kike yi. Ki fita lokacin da kika ga dama kuma ki dawo lokacin da kike ra'ayi. Saboda ke an ɗaure miki gindi. Kin ɗauki rayuwa, kin mai da kanki sai ka ce wata mai zaman kanta a matsayinki na yanda shekarunki suke? To ina magana kina sunkuyar da kai. Inda a ce yanda kike sunkuyar da kai haka kike jin magana ta a matsayina na mahaifiyarki, wallahi da wani abu baki yi shi ba Aisha. Ina so in gaya miki, wallahi ki bi duniya a sannu. Kuma ko kina so ko ba kya so, ba ki da wanda tafi ni. Haka kuma duk abin da za a yi ba mai gaya miki gaskiya kamar ni. Da haka in kin ga dama ki ɗauka Aisha, in baki ga dama ba ki bashi. Ki ɗauko kanki abin da kika ga za ki iya yi a rayuwa. Tunda haka kika zaɓa kanki. Ba abin da zan ce miki illa iyaka Allah ya shirye ki in za ki shiryu.
Aisha, kar ki burudin duniya.
Ki je ki ci gaba da yi.
Aisha, budurwar wawa duniya. Ba kwaɓa, ba harara, ba gata ne ba. Aisha, ki wa kanki karatu. Aisha, ina so ki nazartu.
Ina ga dai nan ne. Ina ganin ne. Ina jin ne bari mu gani.
Aisha, ina so ki nazar.
Ina jin ne. Bari in gani, ina ganin ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wani ne tana da kamar salama ne haka?
Sannu malam. Barka dai.
Yawwa, lafiya lau. Ki kuma daga ina?
Wallahi daga nesa muke, baƙi ne mu.
To baki ko raba ce, ina ruwa da ke?
Malam. Nan dai na zo ne dai gurin hajiyar nan. Hajiyar matar gidan.
Hajiya.
Eh.
Ta ba ku wata alama ne ko haka kawai ku ɗauko jiki ku to?
Bata bayar ba amma dai.
Kawai sai kuma ku garin hajiya. A wani dalili?
Dan Allah ka yi haƙuri, mun zo ganin ta ne, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri malam, ka yi haƙuri ka ban mu shiga mu je mu ganta.
Ku duba tamfatsetsen gida irin wannan, liƙaƙƙen gida irin wannan. Ku zo ku ce kuna son ganin hajiya. Ko kuma ga ku kamar almajirai. Ko yan gudun hijira ne ma ga Allahu alam.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri bawan Allah. Yawwa.
Wai kai da waye kake ta faman ɓaɓatu haka sai ka ce tsohuwar rediyon da ta gama yawo?
Tsohuwar ta
Hajiya sannu da zuwa. Sannu hajiya. Barka da yamma. Ina gajiya.
Ranki daɗe. Wallahi wa'annan bayan Allah ne haka kurin wannan tsohuwar ta wuce dinga dukan ƙyauren nan kamar za ta karya. Na fito wasu take ta ga hajiya.
Hajiya, a ina? A nan gidan?
Ba nan za ta ga hajiya.
Kaga, kar ka sake ka bar su su shiga gidan nan.
Ranki daɗe, ina jin ba faɗin gudun hijira ne ko waɗannan.
Daga nesa muka zo hajiya. Wallahi daga nesa muke wallahi.
Kaga, idan ka bari suka shiga gidan nan to a bakin aikinka. Hello?
Hajiya dan Allah dan Annabi ki taimaka mana dan Allah.
Dan Allah Hajiya ki taimaka dan Allah. Hajiya dan Allah ki taimaka ki tausaya mana dan Allah, daga nesa muke wallahi.
To ni ina ruwana? Amma daga ƙarshen bangon duniya kuka zo ina ruwana?
Kaga. Kana ji na? Idan ka sake ka bari yau suka shiga gidan nan, to you are fired. Ka yi a bakin aikinka.
Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri Hajiya, ki ban mu shiga wallahi daga nesa muke. Wallahi mun tafi mun gaji wallahi. Taimaka Hajiya da Allah.
Ina nufin zan kore ka. A yau ɗin nan zaka bar gidan.
A'a wallahi ba za mu tafi yanzu ba sai mun zauna.
Ba za ki tafi ba. Wallahi kin ga idan baki fita, idan baki bar gun nan ba, sai na barar da ki a nan gurin.
To dan Allah ya haƙuri bari mu dan huta.
Idan za ki zauna, kar ki zauna.
Malam ko ruwa ka san mana to mu sha mana dan Allah.
Wallahi zan mare ki. Ruwa, ruwa, wallahi ko na rariya ba za ki tara ba. Na rariya ba za ki tara ba. Ta daga.
Baka da tausayi baka da imani.
Hello? Eh, na ganka. Dan ƙara yau gaba.
Ka yi haƙuri in huta to in ya so sai in tafi.
Ba wani huta, wallahi zan barar da ki.
Wallahi da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi
Za ki bar gun nan, wallahi zan ki bar gun nan. Ki bar gun nan. Allah zan barar da ki.
Muhammadu Rasulullahi Malam.
Ba zan kaura miki mali. Ke ina ma da ke na kuna cikin wannan.
Baba mai gadi. Yawa baba mai gadi, bismillah mana.
Ɗan kare da baka fitowa.
Ah, wani abin kake ne na ka shiga ciki?
Ɗan kare ina ɗan jin rediyo ne yanzu da na shiga ciki.
Okay. Ah, mai wankin mota bai kawo ba?
A'a, bai kawo motar nan ba, yanzu nan na fito da waje. Bai kawo motar nan ba.
Ya ce min kuma ya kawo.
A'a, bai kawo ranka da
Bari mu kira shi. Yawa.
Allah, Allah ka taimake mu, Allah ka dube mu. Allah ka kawo mana ɗauki ya Allah. Dan Allah ka yi haƙuri za mu tashi. Yi haƙuri, yi haƙuri dan Allah. Wallahi dama za mu tafi dan Allah ku yi haƙuri.
Hajiya. Lafiya?
Mu tafi kin ji?
A kin ga Hajiya dakata. Dan dakata da Allah. Na ganki uwa a tsorace sosai. Da Allah dan Annabi kada ki tafi baki mun bayanin me yake faruwa ba. Ki ga mun menene ya faru?
Wallahi muna cikin damuwa ne. Wallahi yanzu haka ma a cikin wani ƙishin ruwa ma muke ji. Mun taho daga nesa wallahi ranka ya daɗe.
Subhanallah. Kin san me Hajiya? Ki tsaya. Za mu taimake ku insha Allah. Na muke alƙawarin Allah da zan taimake ki. Saboda na ga uwa tsorace kuma a razane uwa kun sha wahala sosai.
Mun gode, mun gode.
To ba da ma zan taimake ku in Allah ya yarda.
Ya kai ka shigo da su.
Ka san su ne?
Alhaji irin waɗannan mutane billahi lazi ba a taimako. Ke ƙofa da nacin bala'i sai da kika naci sai da kika shigo gidan nan.
Ka ga baba mai gadi, ina ruwanka wai? Ina ruwanka? Ka tsaya akan aikinka da Allah, ba ma san irin wannan abu.
Haba Alhaji. Irin waɗannan mutanen wallahi ba a taimakon su ko kaɗan. Wallahi.
Ba ruwanka, ka ƙyale mu, ku tuwa ja ku ci.
Haka ne to?
Umar, a'a. Umar.
Amma wallahi kin nawa ina fita wai ashe sun daɗe a zaune.
Baƙi muka yi?
Sannu dai, ina gajiya, sannu baba, sannu ko.
Ba gajiya. Yawwa.
Ayya, lafiya baba?
Mun zo ne muna neman dai taimako saboda wallahi daga nesa muke kuma babu abinci, yunwa muke ji. Rabon mu da abinci da jikan nan ta tun jiya da daddare. Ba mu samu mun kai abinci a bakin salati ba. Shine muka ce bari mu shigo mu gaggani ko Allah zai sa mu samu wanda za su taimaka mana su ba mu abin da za mu ci. Shine muka haɗu da wani yaro matashi haka. Sai ce shi yaro ne shi ba zai iya taimakawa ba. Amma ga wannan gidan ya mana kwatance da nan ya ce mu zo, masu mutanen kirki ne, masu taimako ne, za ku taimaka mana. Shi isa na ce to bari mu zo. To da muka zo ma mai gadi sai ya hana mu shiga, ya ce ba za mu shiga ba. Har zai mana duka ma har zai dake ni.
Haba hajiya, irin waɗannan mutanen wallahi ba a taimakon su wallahi. Ku zo ku wuce.
Ba komai ba. Kai, dan Allah ka mun shiru. Ya za ka ringa mun haka? Ka banni in saurari abin da take gaya mun mana. A'a.
Shikenan hajiya, na haƙura.
Ki kwantar da hankalinki Hajiya. Insha Allahu daga yau wahalar ku ta ƙare. Kuma wannan jikar taki za ta zauna ta rinƙa yi mana ɗan aikace-aikace a gida.
Ke kuma ki je gida ki huta. In Allah ya so ya da abin da duk Allah ya hore mana daidai gwargwado za a taimaka muku da shi.
To an gode, ko na yi muku ɗan share tsakar gidan ne kuma nan haka ɗan.
Ina haba mama, wa zai sa ki aiki a tsufanki yanzu, wa zai sa ki aiki?
To Allah miki albarka Hajiya, Allah ƙara arziki, na gode.
Shigo da su Umar. Ku shigo.
Matar so ce, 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 matar so ce.
Kin yi riko da nasihar uwa ba za ki taɓe ba, don haka mugu a kanki ba zai yi nasara.
Hajiya. Su waye wa'yancin mutanen da kika ajiye min su a ɗaki suke taɓata mutane falo? Su waye?
Haba Alhaji, kai haƙurin ba yanzu ka shigo gidan ba, idan har ka huta zan maka bayanin ko.
Wani hutu zan yi? Wani hutu zan yi na ce da ke? Na gaya miki cewar ba na son ganin kowane irin tarkace, kin je kin tara min tarkace a falo. Me suka zo yi min ne wai?
Haba Alhaji, mutane ɗan adam su ne tarkace, waɗanda suka zo su ci arziki a cikin gidanka? Allah ya kasu su ci arzikinka, shi kenan ka ce musu tarkace.